هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله؟
لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموعين لهم بإحسان، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Umdatul Ahkam, a littafin da Imam Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Hanbali ya rubuta, wanda ya rasu shekara 600 bayan hijira. A satun da ya gabata mun yi bayani, mun karanta babi da yake magana a kan sujudi sahwi, sujada ta rafkanuwa. Mutum yana sallah sai ya manta raka'a biyu ko uku, sai ya ragi ko ya ƙari, wani abu ya bujuro mishi a cikin sallah, ya ake gyarawa, menene wato hadisai suka yi maganganu a kan shi, menene kuma maganganun malamai. Allah ya ba mu iko yin aiki da abin da muka karanta. A yau kuma za mu tashi akan babu almururu baina yadayil musalli, babi da yake magana akan wucewa ta gaban mai sallah. Mutum yana sallah sai ka zo ka wuce ta gaban shi, ka tayar da sallah sai mutum ya zo ya wuce ta gabanka, menene wato matsayin shari'a akan haka? Hadisi na farko shine an Abi Juhaim Abdullahi bin Harith As-Simatin al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Qala Abu an-Nadr la adri aqala 40 yawman aw shahran aw sana. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو شيطان. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد نهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار. مررت بين يدي بعض الصف فنزلت، فأرسلت أتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد. عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، وإذا قام بسطتهما. قالت والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح. نعم, wannan shine ƙarshen babi. Hadisin na farko an Abi Juhaim Abdullahi bin Harith ibn As-Simmatin al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm, da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san irin girman zunubin da ke kan shi, lakana an yaqifa 40 khairan lahu, da ya tsaya tsawon 40 ya fi mishi alkhairi min an yamurra bayna yadayhi, da ya wuce ta gaban mai sallah. Qala Abu Nadr, Abu Nadr ya ce la adri, ban fahimta ba ko kuma ban sani ba. Aqala 40 yawman, shin manzo Allah ya ce ne ya tsaya ya jira har kwana 40, aw shahran, ko ya tsaya ne yayi wata 40 yana jira, aw sana, ko shekara 40 ne? Ba ma san wanne manzo Allah yake nufi a ciki ba, amma dai ɗayan ukun nan ne, ko dai ya tsaya kwana 40, ko ya tsaya wata 40, ko shekara 40. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri Allah yarda da shi, qala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasuruhu minan nasi, idan ɗayanku yayi sallah ya zuwa ga wani abu da ya mishi sutura tsakanin shi da masu wucewa, fara da ahadun ay yajtazu baina yadayhi falyadfa'hu, sai wani ya zo ya nufaci ya wuce tsakanin shi da sallar shi, bi ma'ana ya wuce ta gaban sallar shi, manzo Allah ya ce ya ture shi. Fa in aba, idan ya ƙi, falyuqatilhu, to ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytanun, dan shi shaytani ne. Sai hadisi na gaba, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya dada su. Qala, yake cewa aqbaltu rakiban ala himarin atanin, na gabato ina haye akan jakina, jakin atanin, jaki na mace. Me ake ce ma jaki na mace da Hausa? Jaka kenan ko? Yawa. To yana kan jaki mace, bi ma'ana yana kan jaka kenan. Saboda a larabci himar lafazi ne da yake nuni kan jaki, ko dai namiji ko mace. Kamar yadda insan, in ka ce insan ka ce mutum, in ka ce mutum yana iya ɗaukar namiji, yana iya ɗaukar mace. Mun gane ai. To shi yasa da ya ce himar sai ya ce atanin, wato yana nufin jaka kenan. Wa ana yawma idhin qad na hastu al-ihtilam, ya ce ni kuma a wannan lokacin ina gab da in zama wato mukallaf, bi ma'ana ina gab da in balaga, bi ma'ana yana ƙaramin yaro kenan. Saboda maganganun malamai da ya fi ƙarfi shine wato namiji yana shiga shekarun mafarki ne lokacin da ya kai shekara 15. Mun gane ai. Kaga shi yana kamar shekara nawa kenan? Na'am? Yawwa, 12, 13 ko 14 ko? Yawwa, yana gab da fara mafarki lokacin. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi, kuma manzon Allah yana jan mutane sallah bi Mina, amina, ila ghairi jidarin, sai dai manzala ba a bango ne gaban shi ba, bai sa bango gaban shi ba. Sai wato Abdullahi bin Abbas ya ce maratu baina yadai ba'd as-saffi fa nazaltu, sai na shigo ta cikin sahu sahu, na sauka kan jakin, na shigo ta cikin sahu sahu. Fa arsaltu al-atani tarta, sai na tura wannan jakar ta je ta yi kiwo, ta je tana cin ciyayi a gefen masallaci. Wa dakhaltu fi saf, sai na shigo cikin sahu. Falam yunkir zalika alayya ahadun, babu wanda ya inkarin wannan abin da na yi. Sai hadisi na ƙarshe a babin, an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha Allah ya dada ita, take cewa kuntu anamu baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance nakan yi bacci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rijlayya fi qiblati, kafafuwana suna alqiblar shi. Fa idza sajada, idan manzon Allah ya duka zai sujada, ghamazani, sai ya shure ni. Fa qabaltu rijlayya, sai in Nana da kafafuwana. Wa idza qama, idan manzo Allah ya miƙe ya gama sujada ya miƙe ci gaba da karatu, sai basattuhuma, sai in miƙar da kafafuwana. Qalat, sai ta ce wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih, gidaje gidaddaji a wannan lokutan babu fitullu, in dare yayi kawai dare yayi kenan, babu maganar fitila, komai sai dai lalibe. Na'am, sai mu ƙara koma ma hadisan. Hadisin farko an karɓo shi ne daga Abi Juhaim, yake cewa manzon Allah ya ce da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san irin abin da ke kan shi na zunubi, bi ma'ana ya san irin girman zunubin da ke kan shi, to lakana ay yaqifa 40 khairan lahu, da ya tsaya tsawon 40 yana jira ya fi mishi alkhairi, ya fi mishi alkhairi dan ya wuce. Mai rawaito hadisin ya ce shi bai sani ba manzo Allah ya nufin kwana 40, wata 40 ko shekara 40. Duk da an samu ruwaya da ta yi magana akan shekara 40, amma ana yin shekara 40 ana sallah? Ko ana yin kwana 40 ana yin sallah? Ana yin wata 40 ana yin sallah? Duka ba a yi. Amma manzo Allah sallallahu ya kawo shi ne lil mubalagha, saboda nuna maka ƙurewa da irin nauyi da girman zunubin wucewa ta gaban mai sallah. Duk abin da zai sa ka tsaya nan, a ce ka tsaya kawai kyam kai kwana 40 a tsaye, ƙaramin abu ne wannan? Na'am. A ce mutum ya yi laifi an yanke mushi hukuncin wata 40 a gidan yari, yaya? Kaga ai laifin da za ka yi a yanke maka wata 40 a gidan yari ai ba ƙaramin laifi ba ne. To ballantana kuma ce shekara 40, kaga shekara 40 ai mutum ya kusa tashi aiki kenan. To manzon Allah ya ce da ka wuce ta gaban mai sallah ka tsaya gwargwadon 40, mu ɗauka ƙarancin ma shine kwana 40, ya fi maka alkhairi.
Ya fi maka alkhairi da ka wuce. Malamai suka ce maza Allah ya mubalagha ne. Menene mubalagha? Kamar misali da Allah yake cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ya kai ma'aikin Allah, ka neman ma munafukai ka yi musu istighfari ko kakka musu istighfari. In za ka yi musu istighfari so 40 Allah ba zai yafe musu ba. In za ka yi musu istighfari so 70 Allah ba zai yafe musu ba. Saboda me? Maza Allah ce da ya san in ya ƙara akan 70 din Allah zai yafe musu, to da zai musu 70 din ya ƙara. To amma mubalaga akai, ana nuna ko so nawa zai yi Allah ba zai yafe ba. Mun gane ai. Allah ya dai yana magana alladhina yake cewa la yadkhul aljannata hatta yalja aljamal fi sammi alkhiyat, suratul an'am ko kuma a'raf ko? Na'am. Hatta yalja aljamal fi sammi alkhiyat. Wanda suka karyata ayoyin Allah suka kafirce musu, Allah ya ce ba za su taba shiga aljanna ba har sai raƙumi ya shiga taramun allura. Hatta yalijal jamal fi sammi alkhiyat, sai raƙumi ya wuce taramun allura. Akwai ranar da za su shiga aljanna? To wannan an yi mubalaga ne. Da a ce raƙumin zai zo ya wuce ta ramin allura ma ba za su shiga aljannan ba. Amma dai an yi abu an faɗa ma abin da ba zai yiwu ba ne. Raƙumi ya wuce ta ramin allura, ai sai dai raƙumi ya taka allura ko? Yawwa, to Allah ya ce in dai za ka gansa aljanna to raƙumi ya wuce ta ramin allura kenan. Yaushe za ka bani 2000? Sai in ce ba zan baka 2000 ba sai waya ta yi ganye. Na'am? Sai waya ta yi ganye. Waya tana tsiro da ganye ne? Me nake nufi kenan? Ba za a bayar ba. Ko kuma a ce in ce ba zan baka ba sai jaki yayi ƙaho. Kaga ai jaki ba yayin ƙaho ko? Sai dai kunnuwa. To wannan duka dai muna ba mu misalsalu ne na mubalagha. Manzo Allah yana nuna maka cewa fa akwai katan zunubi dangane da abin da ya shafi wucewa ta gaban mai sallah. Babban zunubi. Allah ka yafe mana. Saboda haka wannan hadisin yana nuna haramci battan ta kan wato wucewa ta gaban mai sallah. Kai kenan mai wucewan kenan. Mun gane ai. To duk da za mu karanta shi a gaba, kaga kenan shi mai sallah ya kamata shi ma ya ƙoƙari wajen taimakon mutane kan su fada ma wannan zunubin. Kai ƙoƙari duk yanda za ka yi ka zama katanga da za ka kange tsakanin mutane da fada ma wannan zunubin. Saboda zunubi ne mai girma da manzo Allah ya ce har goma ka tsaya 40 da wato ainihin ka fada ma wannan zunubin. Wannan shine abin da za mu fahimta a wannan hadisi. Saboda haka daga yanzu da muke wannan karatun, ka sa ma ranka har ranar da zaka koma ma Allah ba za ka wuce ta gaban mai sallah ba. Allah ya sa mun gane wannan. Ka sa ma kanka cewa daga yau har ranar da za a saka a cikin kabarinka, in dai mai sallah yana sallah ba za ka taɓa wucewa ta gaban shi ba. Saboda manzo Allah ya ce ka tsaya kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40 ya fi maka alkhairi. Kaga dai duk tsayawan da za ka yi aka yi minti 40 ai zai gama sallah ko? To Allah wannan shi ya fi maka sauƙi. Wa alaikum salam.
Shi kuma mai sallan da yake zuwa bakin ƙofa sai ya zo ya kama nafila a nan, laifin waye kenan?
Ya ce to shi kuma mai sallan da yake zuwa ya kama nafila a bakin ƙofa laifin wane ne kenan? To yanzu dai mun yi karatu akan mai wucewa, shi ma za mu zo kan shi. Ka fahimta ai, za a ansa tambayar ka. Amma dai yanzu kai ɗin nan ka sa ma ranka cewa ba za ka ƙara wucewa ta gaban mai sallah ba. Wanda muka yi na baya Allah ka yafe mana. Na'am.
Malam, to idan kuma tsakaninka da tsakanin mai sallar kai da za ka wuce ya kai kamar sawu biyu haka.
Eh. Ya tsawo biyu yake? Oke, sahu biyu.
Yawwa, haka ba za ka yi haka.
Eh. Eh.
Za ka iya koko shi ma dai ba za ka yi ba?
To wannan shi ma za mu yi shi a gaba, saboda abin da yadda ake so farko kenan asalatan shine shi ma mai sallah wajibi ne ya sallah da sutura. Mun gane ai. Mai sallah wajibi ne ya sallah da sutura. Saboda haka in ya sa sutura sai ka wuce ta gaban suturan shi, shikenan a ba laifi. Mun gane ai. Saboda idan mai sallah ya zo ya yi sallah inda babu sutura, to akwai abubuwan da suke lalata mishi sallah. Mun gane? So saboda haka idan ya zama cewa mai sallan bai sa sutura ba, ko da akwai sahu biyu a gabanka, abin da ya fi shine ka bi ta bayan shi. Idan babu hanya to ka jira ya gama sallah sai ka wuce. Mun gane ai. Idan har ya zama mai sallan bai sa sutura ba kenan. Amma idan ya sa sutura, ko da menene suturan, ku fahimci wannan magana, ko menene ya sa a matsayin sutura, in dai har ya suturce tsakanin shi da sallah, to za ka iya wucewa.
Wa alaikum salam.
Bi ta gaban mai sallah ya shafi limamin da ke jagorantar mutane ko har sahun da ke bayan?
A'a, ya shafi mai sallah mutum ɗaya da kuma liman, amma banda cikin sahu. Ka zo ana sallah, ka zo nan wajen sai ka ga waje a can wajen, za ka iya biyuwa ta cikin sahu sai ka je ka yi sallah. Shine hadisin wato Abdullahi dan Abbas ɗin da yake cikin babu kenan. Sai hadisi na biyu shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi. Abi Sa'id al-Khudri yana ɗaya daga cikin sahabban da suka fi kowace sahabbai rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban da suka fi rawaito hadisi daga manzon Allah guda nawa ne? Na'am? Guda bakwai. To a lissafin mana su muji. A'a, mutum ɗaya dai. Wane ne ke magana? To, ya ɓoye kenan. Yawwa. Anas bin Malik, Abdullahi bin Umar, Aisha radiyallahu anha. A to kai ka makale a uku ai. To kai ina jinka. Anas bin Malik, Aisha radiyallahu anha, Abdullahi bin Umar, akwai Abu Huraira. A to ka faɗa huɗu kenan. Kafin mu zo kanka kai, na'am. Aisha radiyallahu anha ɗaya, Abdullahi dan Umar biyu, Abdullahi bin Mas'udin. Akwai Abdullahi bin Mas'udin? A'a. To kai ma ka makale, na'am. Eh kai ne. Abu Huraira, Aisha radiyallahu anha. A'a. To muna ta karanta hadisai, mun ma san hadisai malaman da suka sabon da suka fi kowane rawaito hadisi ba. Na'am? Eh? Akwai Jabir bin Abdullah, ka kara akan wannan biyar kenan. Akwai Abi Sa'id al-Khudri, shida kenan. Na'am? A babu Umar bin Khattab. Eh? Abu Jahim, a'a baya ciki. Tirmizi kuma? To sai ku yi ƙoƙari ku binciko su, suna nan za ku ga muna ta karanta hadisansu, suka fi kowa yawan rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abi Sa'id al-Khudri yana cikin su. Yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Rasulullahi, ra'aytu Rasulullahi, yaqulu Rasulullahi, amara Rasulullahi. Duk a cikin wayannan lafuzan guda biyar na hadisi, malamai suka ce babu lafuzan da yafi ƙarfi kaman ka ce yaqulu, saboda in sahabi ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana nufin ya ji ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su uku ba, ya ji marratin wa karratin manzo Allah yana faɗin wannan maganar. Mai manzo Allah ke cewa idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi, idan ɗayan ku yayi sallah ga wani abu da ya sitirte shi ga mutane, bi ma'ana ka sa sutura kana sallah, fa arada ahadun ay yajtazu bayna yadayhi falyadfa'hu, sai ɗaya ya so ya wuce, sai wani ya so ya wuce ta gaban sallan shi, bi ma'ana bai bi ta bayan suturan ba ya so ya bi sallan shi, mazala ce falyadfa'hu, to ya ƙoƙari ya ture shi. Malamai sun yi maganganu wajen fassara wannan kalmar na falyadfa'hu. Me ake nufi da falyadfa'hu? To fassarar da aka bi ita ce fassarar da dai shi Abi Sa'id al-Khudri din yayi, shine wato matakai ake bi wajen wato falyadfa'hu din. Na farko shine kai ƙoƙari ka sa mishi katanga da hannunka ka kange shi. Mutum ka zo kana sallah sai mutum ya zo zai wuce ta gaban ka, sai ka kange shi da hannunka. Mun gane ai. Afwan, shine wato ma'ana ta farko kenan. Idan ka kange shi da hannunka sai ka ga yana nema sai ya wuce, to sai kai ƙoƙari ka riƙe shi sai ka mai da shi baya. Mun gane ai. To manzo Allah sai ce fa in aba, idan ya ki ka sa mishi hannu, kaga ya nuna ya gane kana sallah kenan, sai ya ƙara dawowa ka riƙe shi sai ya ki, to sai wato manzo Allah ce fal yuqatilhu, to ka yaƙe shi. Fa inna ma huwa shaytanun, saboda shi shaytan ne. To ya za ka yi ka yaƙe shi? Me ake nufi da ka yaƙe shi? Na'am? Eh. Eh. Yawwa, wato abin da ake nufi da ka yaƙe shi ba ana nufin ka cakume shi, mun gane ai. Dan an taɓa samun haka, wani aka suka hau dan ba a masallaci aka tambaye shi wai zai wuce ta gaban mai sallah ne, kuma annabi ya ce fal yuqatilu.
Da ya hana shi ya wuce, ya ƙara abin da kawai sai ya miƙe, dama yana zaman tayya ne, kawai sai ya shaƙe mai wuya. Kaga wannan ya wuce ka'ida. A'a, abin da ake nufi shi da kai duk yanda za ka yi dai kai ya wuce ta gaban sallanka. Mun gane ai, kada ka yadda ya wuce saboda tare da shi akwai shedan. Ko kuma ma a wannan hadisin, a wannan ruwaya mazala ce shi ma din shedan ne. Saboda haka idan mutum ya zo zai wuce ta gaban sallanka, kaka bar shi ya wuce. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine banda aikin hajji, duk wanda yake harami. Saboda duk wanda yake harami zaka ga wasu suna dawafi, wasu suna nafila, wasu suna wucewa. To a harami babu maganar sutura. Duk wanda ya zo wucewa ta gaban ka kawai zaka bar shi ya wuce, banda harami. Sannan malamai suka ce wajen falyuqatil hudin, in ka ture shi ya faɗi sai ya mutu, babu azumi akan ka, babu kafara. Mun gane ai. Yawa, saboda haka in mutum ya zo kai ƙoƙari ka duk yanda zaka yi ka wato hana shi wucewa. Allah ya sa mun gane. Yawa. So wannan shine abin da shi kuma wannan hadisin yake karantar da mu. Shine kada ka yadda duk yanda za a yi mutum ya wuce ta gaban sallaka. Mazala ya ba da abubuwa guda biyu. Na farko ka riƙe shi, ka hana shi. Idan ya ƙi ka yaƙe shi. Kaga kenan kada wanda ya wuce ta gaban sallaka. Idan ka sa mene? In ka sa sutura. Dama da ka sa sutura duk wanda ya wuce ta bayan suturanka ba ruwanka da shi. Za mu yi magana akan sutura ɗin a ƙarshen babin sosai. Sai kuma hadisi na wato ainihin Abdullahi bin Abbas yake cewa aqbaltu rakiban ala himarin atani. Na fuskanto masallacin manzon sallallahu ina haye da jaka mace. Sai wato lokacin ni ban ma kai shekarun wato mafarki ba. Manzo Allah sallallahu yana jan mutane sallah amma bai sa jidar ba. Manzo Allah bai sa mene ba, wato ba a jikin bango ba, saboda sahabbai a masallaci idan za su yi sallah suna neman fila ne ko bango. Duk in aka ce an idar da sallah to kowa zai zo ne sai dai ya sa fila a gaban shi. In aka ce fila wannan kenan ginshiki, sai mutum ya tsaya a nan. In mutum zai wuce sai ya wuce ta bayan ginshiki ba shi da matsala, ko kuma mutum ya zo ya sallah a jikin bango. Amma ba a zuwa a yi sallah kawai ka kafa sahu da ke nan wajen ƙofa ka zo kawai ka kama nafila a wajen. Kamar nan wannan ba kyau, saboda za ka sa mutane cikin haramci. Ko da sallah ka zo, na je wani masallaci na fito sai na ga wani ya yi sallah a waje, sai nake ce mai kai ga sahuwa wajen uku a baya kuma baka shigo masallacin ka yi sallah ba? Sai ya ce min ai in ka ga ƙofar masallacin ai ta gaban wannan sahu ukun suke. Saboda haka in dai ka zo a matsayin masabuki in za ka rama sallah to an dinga wucewa ta gaban sallan ka kenan. Kaga wannan ai yana da uzuri maqbul. Mun fahimta, kaga ya lissafi kyakkyawan lissafi da ya zo ya ga sai rama raka'a uku a sallan, kuma idan ya kabbara sallah a wajen mutane za su yi, saboda yanzu da an idar da sallah ake tashi a fita, sai ya kawai kabbar sallah. Dama ga wasu sun yi sahu a waje, kusan akwai wanda su ba sa zuwa masallaci. Akwai wani ma in ya tashi zuwa shi da dumai guda biyu yake zuwa ko uku saboda ya samu fasinjoji. Ga masallaci ba duk akwai space, kawai sai ya kafa sahu kawai a waje abin shi ya dinga sallah. To na yi tunanin ya shiga cikinsu ne, sai ya ce ma a'a, shi ga dalilin da ya sa bai shiga cikin masallaci ba, saboda idan zai yi sallah a can zai rama, lokacin da mutane za su fara tashi za su ta wucewa ta gaban sallan shi. Kaga wannan ai yayi lissafi kyakkyawa. Mun gane ai. So ba a so ka sa mutane cikin wahala kawai ka zo ka kama sallah a nan. Duk yanda za ka yi sallah ka tabbatar ba ƙofa a gabanka, babu wajen aje, babu abin aje takalmi a gabanka, kuma ka ƙoƙari ka tabbatar cewa ka sa sutura. To shikenan ka riga ka kare tsakaninka da sallah. To abin nan Abdullahi bin Abbas sai ya ce lokacin yana gab da shekarun wato zama mukallaf, mazala yana jan mutane amma bai sa wato ainihin abin nan katanga ba. Sai malamai suka ce dama shi manzala sallallahu da wato ainihin suturan shi yake tafiya, saboda mazala ya yi sutura da abubuwa da yawa. Zan karanta mana hadisan. Manzala sallallahu ya sutura da abubuwa. Kai idan ma babu abin da zaka yi sutura da shi ka ja layi, ka samu abu ka ja layi haka, wannan iya layin nan shine suturanka, shikenan yayi. Mun gane ai. Wannan shine wato abin da ake so. To shine na'am afwan. Sai ya ce maratu baina yadai ba'd as-saff fa nazaltu. Yace sai na bi ta bayan sau sai na sauka, sai ya saki dabban ta je tana kiwo, wa dakhaltu fi saffi, sai ya shiga cikin sahu. Saboda haka in kana bin liman sallah, in mutum ya zo wucewa ta gaban ka ban da shi. Idan kana bin liman sallah ba ruwanka da sutura. Wani zaka ga wani an shigo sahu ko ana tafiya sai kaga kawai ya tare. A to wannan baya zuwa islamiyya sosai. Abin da ake so shine in kana bin liman sallah, duk wanda ya wuce ta gaban ka, liman yanzu shine wato alƙiblanka, ta gaban liman ne dai ba za a wuce ba. Mun gane ai. Shi yasa ya ce sai ya shiga cikin sahu yana tafiya, falan yunkir zalika alayya ahadun, Babu wanda ya min inkarin haka. Me yasa ya faɗa haka? Saboda ƙa'idar nan da muka karanta a karatunmu na wancan satin na cewa as-sukutu rida. Mun gane ai, yin shiru a shari'ar musulunci yarda ne. In ka ga an yi abin da bai kamata ba, to kai magana. Mun gane ai. Ko su sabo maza su sallan bayan da za su ga abu wanda su ga abu sai sun tambaya, in kuma sun san abin nan ba daidai ba ne sai sun hana. Saboda haka in sahabi ya fi yayi aiki ko kuma ya faɗa magana sai sahabbai duk suka shiru ba su mishi inkari ba, to ya zama hujja a cikin addini. Mun gane ai. Wannan shine. Saboda haka in ka ga abu kawai kai magana, in akan majal ɗin da zaka iya magana ne akan wa'innan matakan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan kuma wanda ba za ka iya magana ba ne, sai ka je mataki wanda shine wanda yafi kowanne muni, shine menene? Fa bi qalbihi ko? Sai manzo Allah ce wa zalika adhaful iman. Allah ka raba mu da da'aful iman. Na'am, wannan shine wato abin da hadisin yake karantarwa. Sai kuma hadisin Aisha dake cewa ta kasance tana bacci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafafuwanta na miƙe, ɗakunan su kun ga ɗakunan su ƴan ƙanana ƙananan ne. Wannan yana nuna maka cewa ita duniyar nan ba komai ba ne. Idan kana da ɗaki ɗaya, wani yana da gida da gidan sama da ƙaton gida, ba shi ke nuna ya fika wajen Allah ba. Da ƙaton gida fifiko ne a wajen Allah, da Allah ya gina ma manzon Allah gidan zinari. Mun fahimta ai. Amma kun ga ɗakin manzon Allah in zai yi sujada ma sai matar shi ta nana da kafa. Wanda suka je Saudiya ai sun gani. Ku duba, mutum uku aka binne a ɗakin, shikenan ɗakin ya cika. Ɗaki ne wannan kabarin da kake gani na manzon Allah da na Abubakar da na Umar, ɗaki ne na Aisha radiyallahu anha. Shikenan kuma ba maganan ciki da falo da dining table da toilet da store. Mun gane ai. Duka wayannan duk kawai dai wasu abin nan ne, ma anzalallahu biha min sultan. Manzo Allah da yafi kowa daraja a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakanin su, kun ji inda yake rayuwa. Kaga wannan yana nuna maka cewa an baka da ko sisi ba matsala ba ne. Ka dai yi imani da Allah, ka kuma yi wa manzo Allah salati, ka kuma mutu da imani, shikenan kawai an gama. Duk wannan mai katon gidan da kake gani, in ya shiga gidan a ɗaki ɗaya yake kwana, ko ba haka ba ne? Yawa, in ya shiga ɗaki ɗaya ma kan gado, kan gadon ma a gefe. To me bambancin ka da shi? Duk ba kun yi bacci ba. Shi yasa abin nan Dr. Aid Al-Qarni ya rubuta wani littafi La Tahzan, yake cewa tsakanin talaka da mai kuɗi kwana ɗaya ne, shikenan bambancin su. Ka zo masallacin nan a mota, shi kuma ya zo a ƙasa. Duk ina kuka zo? Masallaci. Ka yi bacci a kan katifa, ka kunna AC, ka sha fanka, shi kuma ya bacci a tabarma yana mafici. Gari ya waye, duk me kuka yi? Kun yi bacci. An haife ka a asibitin da ya fi kowanne tsada, shi kuma an haife shi a cikin danga. Duk kuna ina? Duk dai kun zo duniya. Mun gane ai. Yake cewa a cikin littafin, wato tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi kawai bambancin kawai kwana ɗaya ne. Shikenan ka ci shinkafa, ka ci naman kaza, ka sha Coca-Cola. Mun gane ai. Shi kuma ya samu dambun shi da ruwan bohol ya sha, duk dai kowa ya ƙoshi. Mun gane ai. Sai haka in baka da ko sisi kakka damu, in dai kana da imani to ka gama yin arziki. Yawa, talauci shine kawai zama baka da imani, amma kana da imani shikenan ka gama komai. Shine abin da za ku fahimta a wannan hadisin. Tana bacci, manzo Allah in zai kiyamul laili, idan ya zo zai sujada sai ta nan kafafuwanta saboda karanci da kuma rashin girman ɗakin. Na'am. To idan kuma ya zo zai sujada sai ya taba kafanta. Amma dai abin da yasa malam ya kawo wannan hadisin a cikin babin shine yana so ya nuna maka cewa ana yin sutura da mutum yana zaune ko yana tsaye ko yana kwance. Mun gane ai. Idan yanzu misali za ka yi nafila sai ga Musa gaban sai ka ce to Musa dan zauna nan da Allah kaka tashi. To yanzu duk wanda zai wuce sai dai wuce ta gaban Musa, amma Musa ya zama ka sutura, hakan ba laifi. Ko kuma ka zo ka tarar da mutum yana bacci sai ka sa shi a gaban ka sai ka yi sallah. Mun fahimta, shi yanzu ya zama maka sutura, hakan ba laifi. Mun gane ai. Wannan shine wato ainihin a ƙarancin abin da zaka iya fahimta. Sai abubuwan da za mu cire a cikin hadisan gaba ɗayansu kenan. Na farko shine ka sani cewa idan kana sallah sai mutum ya zo ya ƙil ya wuce ta gabanka baka gan shi ba, to babu maganar dawo da shi. Kusan haka yana faruwa ai ko? Kana cikin tahiya ba za ma ka lura ba, sai dai kawai ka ji mutum ya riga ya wuce. To ba maganar a ce kuma wai yanzu za ka ce sai ka dawo da shi baya saboda ya wuce maka ta gaban sallah. Kun san akwai wanda suke yin haka ai. A in mutum har ya riga ya wuce to ya riga ya wuce kenan. Amma in dai har ka riga ka ji tahowan shi bai wuce ba, ko kuma ya zo tsakiyan ka ne da za ka iya blocking ɗin shi. Amma in dai har ya riga ya wuce to babu maganar dawowa da shi baya. Wannan ni na gani da ido na. Mutum ya wuce fa amma ya riko shi yana to tunda na wuce ka sake ni mana.
Amma shi ya ƙi sakin shi. To haka bai kamata ba. Mun gane ai. Sannan kuma Ibn Daqiq al-Eid yayi wata magana da take da wato ban tsoro. Yake cewa lura da hadisin da manzon Allah ya magana akan cewa duk wanda ya wuce ta gaban mai sallah da ya san abin da ke kan shi na zunubi da zai iya tsayawa tsawon 40. Yace to duka wannan zunubin yana komawa kan wanda yake sallah in dai har yayi sallah babu sutura. Haka Ibn Daqiq al-Eid ya faɗa. Idan mutum ya zo ya wuce ta gaban mai sallah, ya wuce bi ma'ana tsakanin shi da sutura, shine wannan zunubin ya faɗa kan shi. Amma mutum bai sa sutura ba kawai sai ya zo ya wuce. Duk da dai wannan magana ce wacce take wato an yi rinjaye a kanta, da wanda ya wuce da wanda ya sallan ba sutura duk kowa yana da zunubi. Aka mun gane ai. Amma dai abin da Ibn Daqiq al-Eid yake so ya nuna maka shine lalle lalle kai ƙoƙari ka sa sutura. In ka sa sutura mutum ya zo ya wuce ta gaban sallar ka, to zunubin da yana kan shi. Amma idan kai kuma baka sa sutura ba aka wuce, to kai tunanin cewa wai wanda ya wuce shikenan shine yake da zunubi, kai ma kana da zunubi. Mun gane ai. Wannan shine wato abin da yake faɗa. Sannan kuma aiki dan gyaran sallah, dama mun yi wannan karatun ma a baya. Mun gane ai. Duk aikin da yake na gyaran sallah ne to baya bata sallah. Manzon Allah ya ce idan mutum ya zo zai wuce ta gaban sallanka ka kare shi. To duk yanda zaka kare shi ɗin nan, da kuma yanda zaka ture shi, da yanda zaka yaƙe shi, duk inda aka je la sallarka bata ɓaci ba. Allah ya sa mun gane wannan. To me muka gane? Kun gane kuwa? Yawwa, al'amalu li islahi sala, aiki domin gyaran sallah baya bata sallah. Yana daga cikin gyaran sallah shine hana wanda zai wuce ta gaban mai sallanka. To duk aikin da ya kai ka wajen hana shi, sallarka tana nan bata ɓaci ba. Mun gane? Yawwa, to me muka gane?
Malam, duk wani motsi da za ka yi domin ka kare hakkin sallanka ba matsala.
Eh. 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 Misali kamar yaya?
Kamar yadda ba a so ka yi motsi a sallah.
Eh.
To shi wannan ɗin ya zo wucewa ta gabanka kuma ba ka so ya wuce saboda ba ka so ya tsallake maka sallah.
Eh.
Za ka yi duk wani motsi a kai. Har naushin shi a ciki za ka yi.
Eh. Now, ina jin ka, ina alaikum salam. Eh.
Ya sa sutura a gaban shi, sai mai wucewa ya zo wuce shi.
Eh. Eh.
Wannan miƙe hannun da zai riƙe shi ya dakatar da shi kar ya wuce.
Eh.
Wannan bai ɓata ma.
Yawwa, ba ta masu yawwa, to ka kai ka fahimta sosai ke. Allah ya yafe maka. Eh.
Malam, malam, mutane ba su fahimce ni ba ne.
Na'am. Eh.
Akwai wanda duk yanda za ka yi mai, duk yanda za ka same hannu, sai ya so ka wuce, sai ya so ya wuce ta gaban sallar naka.
Eh. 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 To ai ka gani ai hadisan ba a kawo magana a naushe shi ba. Mu fahimta ai. Ka dai ƙoƙari ka yaƙe shi. Mu fahimta ai. Yaƙin shi da zaka yi shine blocking ɗin shi. Duk yanda za a yi dai kai attacking ɗin shi, kai blocking ɗin shi kai ya wuce.
Ai akwai wanda ya fi ka ƙarfi ai. In ba naushin za ka yi ba, ai sai ya wuce ai.
To in ka naushe shi, shi kuma ya dawo ya naushe ka kuma fa. Eh.
Malam, ni dai abin da na fahimta kamar sutura na nan haka.
Na'am. Eh.
Mutum ya zo wucewa, mutum zai iya kare, za ka iya ɗan durowa gaba.
Eh.
Ka zama kai ne har ya kasance ba
Yawa. To shine yanzu kaga na farko dai hadisi wato ingantacce da ke cikin Bukhari da Muslim. Hadisin da Bukhari da Imam Ahmad suka fitar kai yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqif qariban min as-sutra. Manzo Allah ya kasance yana tsayawa kusa da suturan shi ne. Fa kana bainahu wa bainal jidaru thalathati azra'in. Zira'i uku yake sawa tsakanin shi da suturan shi. Mun fahimta ai. Tsakanin shi da suturan shi da kuma wajen sujada sai ya ce mumarrishatin, yana barin gwargwadon abin da akuya za ta wuce. Wannan shine hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Idan ya sa kan shi a nan, to gwargwadon abin da zai wuce shine wato gwargwadon wato inda akuya za ta wuce. Kamar misali ai muna da sutura a nan wajen, nan da koshi mu gani. Idan mutum ya yi sujada, ba a so wai dan zaka bar sutura sai ka bar wato space mai tsawo, ba a san haka. Sannan ba a so ka kawo suturan daidai da kanka yadda da kayi sujada ma ka taɓa suturan. A ana so ka bar yau ga suturan can ma. Ana so ne idan kai sujada ya zama cewa ka bar wato kaman gwargwadon yadda akuya za ta wuce. Yawwa, kwatanta mana.
Kamar yadda akuya za ta wuce. A ka sa suturan a nan sai ke sujjada ka kalla nan. Yawwa. Yanzu akuya za ta wuce ta gaban shi nan? Yawwa, ka matsa suturan to sai ka ɗan ƙara tura ta gaba. Yanzu haka yayi? Na'am? Oke, ba faɗa yanayin girma akuyar ba. To ai akuya akuya ce yayi. To, yawwa, to ɗan ƙara. Yanzu kama haka ai yayi ai ko? Na'am. Eh. Eh, za mu zo nan wajen. Yanzu muna magana ne akan space ɗin da ake bari tsakanin mutum da sutura. Yanzu kamar yadda ya bari haka ai kamar haka yayi ai ko? Yau ka ɗan bar space ko yaya dai. Mun gane ai. Sannan sai kuma mahadisin da malamai suka dinga magana akan cewa sa sutura wajibi ne, shine hadisin da Ibn Khuzaima ya ruwaito, kuma hadisi ne wanda yake da sanadi ingantacce, da maza sun ke cewa la tusalli illa ala sutura, kada ku yi sallah sai a wato sutura. Kaga hani ne manzon Allah yayi, nafiya lil jins tufidul umum. Mun gane ai. Saboda manzon sallallahu ya ce kada kai sallah sai da sutura, sai ka zo kai sallah baka sutura, me hukuncin sallar ka? Malamai suka ce baka da sallah. Mun fahimta ai. Duk da wasu malamai sun yi maganganu akan wannan magana, amma ya zaka yi da wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusalli illa ala sutura, kada kai sallah sai ka sa sutura. Kaga shi ma wannan ya kamata mu fahimce shi. Kuma sai manzo Allah ya ce wala tad'u ahadan yamuru bayna yadayka, shi ma wannan hani ne, nafiya lil jinsi ce wannan, tufidul umum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kada ka bar wani, kada ka kuskura ka bar wani ya wuce ta gaban sallanka. Shi ma kun ga wannan hani ne. Kun ga wannan hadisin shi ma yana da wato matuƙar muhimmanci, kar ka bar wani ya wuce ta gaban sallarka. Wato abin da ake nufi ta gaban sallarka ya wuce tsakaninka da sutura. Mazala ya ce fa in aba, idan ya ƙi, faltuqatilhu, ka yaƙe shi, fa inna ma'ahu qarinun, saboda a tare da shi akwai aboki. Wani aboki ne? Shedan. Saboda haka idan za a yi sallah wato ainihin dole a sa sutura. Idan kuma aka sa sutura dole kakka bar wani ya wuce ta gaban sallarka. Shine abin da zaka fahimta a wannan hadisin na Ibn Khuzaimah. Sannan kuma akwai wani hadisi daban wanda shi ma baya cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idza salla ahadukum ila sutra falyadun minhu, idan mutum zai yi sallah da sutura to ya je kusa da suturan shi, saboda la yaqta'u shaytanu alaihi salatu, kada shaytan ya yanke mishi sallah. Malamai sun yi maganganu da yawa akan me manzo Allah yake nufi da kada shaytan ya yanke mishi sallah. Daga cikin abubuwan da malamai suka yi magana akai shine idan ka yi sallah babu sutura, shaytan zai wuce ta gaban sallah kuma sallah ka ta lalace. Duka wannan me yake nuna mana? Cewa idan za a yi sallah a yi ƙoƙari a sa sutura. To da mai manzo Allah sallallahu alaihi yake sutura? Sai wato ainihin malamai suka ce wa kana ahyanan yataharra salata inda al-istinawati allati fil masjid. Manzo sallallahu ya kasance yakan yi sutura da wato ainihin fila ta masallaci. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka sunna ce ta manzo Allah, duk sanda zaka yi nafila ka zo ka nemi fila, bi ma'ana turken masallaci, ka zo ka yi sallah a bayan shi. Mun gane ai. Kun ga abu na farko kenan, ana yin sallah, ana yin sutura da wato turken masallaci. Sannan kuma manzo Allah sallallahu ya ce kuma idan mutum ya zo zai yi sallah babu abin da zai yi sallah da shi, babu abin da zai yi sutura da shi, to ya ƙoƙari ya samu mashi. Bi ma'ana an samu hadisi ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Manzo Allah idan zai yi sallah sai ya kafa mashi a gaban shi. Kun ga shi ma mashi ana yin sutura da shi, duk wanda zai wuce sai ya wuce ta bayan shi. Sannan kuma an samu hadisi shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Ahmad cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sutura da dabbar shi. Idan zai yi sallah sai ya zo ya sa taguwar shi a gaba sai ya sallah da ita. Kamar mu yanzu me za a ce kenan? Kamar kana da mashin sai ka sa mashin ɗinka a gaba sai ka yi sutura da shi. Kamar kana da mota sai ka yi sutura da motarka. Mun gane ai. Ko kuma kana da keke sai ka sa kekenka sai ka yi sutura da shi. Manzo Allah yana yin sutura da dabbar shi. Mun gane ai.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Akramakallahu, kamar yanzu a nan
Na'am.
yadda akwai littattafai a nan misali, wani na sallah a nan, kamar miƙo hannu haka da mutum ya ciro littafi ko wani abu mai kama da haka a gaban mai sallah ɗin kenan.
Eh. Eh. Eh.
Ya hukuncin wannan?
To, ya ce kamar mutum yana sallah sai mutum ya miƙa hannu ko?
Ya ciro littafi, ya hukuncin wannan? Ko kuma mutum yana sallah sai ka zo ka miƙa hannu ta gaban shi ka ciro takalmi, ai ana yi ko? To shi ma wucewa ta gaban mai sallah ne. Mun gane ai. Saboda ai dama gaya bi ma'ana manufa ta hana wucewa ta gaban mai sallah shine ɗauke hankalin shi. Lokacin da ka zo ka miƙa hannu yana sallah zaka zaro littafi ko kuma zaka ciro takalmi, zaka ɗauke hankalin shi ko ba zaka ɗauke hankalin shi ba? To shi ma wucewa ne, saboda haka ba a yi. Wa alaikum salam.
Malam, kamar a gida idan kana sallah, yara fa da suke zuwa su wuce ta gaban ka.
Eh. Eh, su ma koya musu ake yi, su ma yaran ba a barin su ce. Duk ko mun kankantan yaro zai wuce ta gaban sallar ka riƙe shi. Ka har ya gane cewa in ana sallah ba a wucewa ta gaba. Wa alaikum salam.
Malam, ni tambaya ta kamar yadda kai bayani cewa mutum zai iya yin sutura da mutum. Malam, to wani da zarar an yi sutura da shi mutum ya tashi daga bacci zai ce ana sallatar shi tun kafin.
Eh. Ok, to ai kaga wannan baya zuwa islamiyya sosai kenan. Ya ce idan ka zo mutum yana kwance sai ka zo ka yi sutura da shi za ka yi abin nan, sai mutum ya tashi ya ce wai kana mai sallah tun kafin ya mutu. Ana samun haka ko? A to bayani za ka yi mishi ka ce ana yi. Mun fahimta, ka ce sutura ake. Yanzu kaman ku wanda kuka zo makaranta, ai in kaga mutum ya zo ya yi sutura da kai dan kana bacci, ai ka san ba za ka tashi ba, ka san ba sallar gawa yake maka ba. Ana ma mutum sallah ne mai mutu ba? Yawwa, to ba mutuwa yayi ba. Wa alaikum salam.
Malam, irin yaran nan da suna uwansu tana sallah.
Na'am?
Yaran da irin ƙananan yara haka.
Ƙananan yara suna sallah.
A uwansu tana sallah, mamansu tana sallah.
Mama suna sallah, eh.
Eh, za ka ga suna zama a cinyanta.
Suna?
Zama a cinyanta.
Oke, suna zaune a jikinta. To kankantan yaran ƙanana ne sosai kenan. Eh, in ƙanana ne sosai babu laifi. Mun fahimta, tunda ma ana yin sallah, maza suna ya sallah da yaro a hannun shi, in zai yi ruku ko sujada sai ya ajiye shi. Wannan babu laifi. Amma yaron da yake guje-guje yana tafiya, in ya zo wucewa ta gaban sallan ka hana shi. Sannan yana da wa alaikum salam.
Malam, to kamar wanda shi yana kwance yana bacci sai ka zo ka yi sutura da shi.
Eh.
Sai ya tashi daga baccin sai ya tafi.
Eh. Eh. To aiki ya same ka kenan.
Ka riga ka kammala sallah malam. Shi kuma ya farka, dama yana bacci baka yi mishi magana ba.
Eh. Eh. Eh.
To ya farka sai ya tashi ya tafi.
Eh.
Ya mutum zai yi?
Ya mutum zai yi? Wallahi ban san yadda zai yi ba. Wallahi ban san yadda za ka yi ba. Ya ce wai kana sky sutura da mutum yana kwance yana bacci. Ka kabbara sallah shi kuma sai ya tashi ya tafi. Wai ya za ka yi? To sai ka nema yadda za ka yi dai kenan. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, abin da nake son yi magana nan akan irin wayar da hankalin mutane.
Na'am.
Maganar wucewa ta gaban sallah haka a gida.
Eh.
Yana da kyau a ce idan mutum na da iyali haka, yaranka tun suna yara, ya kamata a ce ka dinga nuna musu cewa addini tun suna yara ga irin yau ba abun wasa ba ne.
Eh. Eh. Ba abun wasa ba ne. Ƙwarai da gaske.
In yaro ya zo ko ƙarami ne su dakatar da shi.
Mm. Eh. Eh.
Saboda yaro yana ƙarami idan yana ganin abu haka ana ce mai kaza, wani yaron haka zai taso yana yi. Amma in yaro tun yana ƙarami ana dakatar da shi, ko kan maman shi ma in zai je in ya san baba na nan ba zai ma ko kan mama haka.
Eh, gaskiya ne wannan. Mm. Mm. Eh, zai ƙoƙari ya kiyaye. Ƙwarai da gaske. Wannan tambayi ne mai kyau. Ya ce koya ma yara sanin mahimmancin sallah da sallah ba abun wasa ba ne. Idan misali yaro ya san cewa a gidansu ba a bari ma a wuce ta gaban mai sallah, ba zai ma fara ba. Kuma yana da kyau a gida ya zama akwai waje, akwai musalla inda ka keɓe kawai nan sallah za ka dinga yi. To ya zama no-go area ne, kada yara su dinga yin wasa ma a wajen. In ka ga yaro a wajen shi ma zai yi sallah ne. In aka gama sallah a tashi, in ana sallah ba za a wuce ta gaba ba. Ana koya ma yaro yau da gobe za ka ga ya iya kuma ya ƙware. To ko ya baro gida ma in ya zo ba zai yi sallah ba. Sannan kuma sai hadisin da ke cikin Muslim, Ibn Khuzaimah ya fitar da shi, Imam Ahmad ma ya fitar, cewa manzo Allah sallallahu yana yin sutura da sirdin doki. Na'am. Manzo Allah yana yin sutura da sirdin doki. Idan sirdin abin hawan shi, duk wanda ya haura raƙumi zaka ga a gaban raƙumi akwai wani ɗan dogon abu haka da ake riƙewa. Sai manzo Allah sai ya sa shi, sai ya juya shi ta baya, sai ya sa shi a matsayin sutura. So shi ma wannan ana wato ainihin sa sutura. Mun fahimta ai. Sannan sai manzo Allah sallallahu kuma yayi magana a cikin hadisin da Muslim da Abu Dawud suka fitar, ya ce idan mutum zai yi sallah ya ƙoƙari ya samu wani abu wanda yake da kwatankwacin tsawon wannan abin na sirdin doki ya sa a gaban shi, in ma bai samu sirdin dokin ba ko menene ya sa dai a gaban shi na sutura. Mun fahimta ai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Nisa'i da wanda kuma Imam Ahmad ya fitar da shi, kuma hadisi ne shi ma ingantacce, manzo Allah yana sallah sai ya ji akuya ta taho da gudu. Mun gane ai. Manzo Allah sallallahu sai ya ji akuya ta taho da gudu, sai kawai kaga ita akuya ba za ta tari ba ai ko? Sai manzo Allah sai yayi gaba sai ta wuce ta bayan shi. Wannan me yake nuna maka?
Za ka iya matsawa.
Na'am?
Za ta iya matsawa ta wuce.
Yawa, idan misali ya zama cewa inda kake sallah hanya ne da ya zama dole sai an wuce, wucewar da ba za ka iya hanawa ba, to za ka iya yin gaba sai wanda zai wuce sai ya wuce ta bayanka. Allah ya sa mun gane wannan. Yawa, amma wannan dai a fi'ili manzo Allah yayi ne akan akuya. Mun gane ai, akan dabba. Saboda haka in mutum ne me za ka yi? Sai ka ƙoƙari ka tare shi. Mutum zai zama kawai sai ya zama cewa last option, babu wani ba yanda za ka yi sai ka ba da dama, to shine sai ka yi gaba sai a wuce ta bayanka. Kamar me kenan? Na'am? Kamar soja. Shi sojan ba sallah ce ta kawo shi? A wannan misalin bai ba. Kamar mene?
Kamar wanda ya tsaya a gaban bakin ƙofa haka.
Na'am? Yawa, kamar wanda ya sallah a gaban ƙofa sai ya zama cewa mutane suna ta so su wuce, ya hana su wucewa, ga kuma wani sahu a gaban shi wanda in ya wuce zai sa ƙofa a bayan shi, kaga zai iya wucewa. Kaga sai ya zama cewa shi ma aiki da wannan hadisin kenan. Mun gane ai. Kuma sannan hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar da kuma Abu Ya'la, manzo sallallahu yana yin sutura da gado, sai ya sa gado a kai, kuma manzo Aisha radiyallahu anha tana kan gadon, sai manzo Allah sai ya dinga yin sutura. Duk wanda zai wuce sai dai wuce ta baya ta can gaban gadon, amma tsakanin shi da gado babu wanda zai wuce. Mun gane ai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba barin wani abu ya wuce ta gaban sallan shi ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yad'u shay'an yamuru bainahu wa bain sitratihi. Mun fahimta ai. Manzo Allah sallallahu ya kasance baya barin ko dabba ko mutum ya wuce ta gaban sallan shi. Duk yanda za a yi baya wato ainihin barin wani ya wuce. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallar farilla, sai kawai aka ga manzo Allah ya riƙe hannun shi haka. Da aka yi da sallah sai sahabbai suka tambaye manzon Allah me ke faruwa ne, wani abu ya faru a sallah ne? Manzon Allah ya ce a babu abin da ya faru, illa anna shaytana arada ay yamurra baina yadayya, sai dai shaytan ya so wucewa ta gaban sallah ne. Mun san manzon Allah yana ganin shaytan ko? Da manzon Allah ya gan shi sai manzon Allah ya shaƙe mai wuya har sai da harshen shi ya zazzago ya taba hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce sai da na ji sanyin wato ainihin harshe na. Manzon Allah ya ce wa aymullah laula ma sabaqani ilayhi akhi Sulaiman lartabatu ila sariyatin min sawari masjid hatta yatifu bihi wildanu alal Madina. Yace banda addu'an da dan uwana Suleiman ya riga ni, da sai na daure shi a filin masallaci yara su zo su yi wasa da shi a cikin garin Madina. Amma dai manzo Allah bai daure shi ba. Mun gane ai. Sai manzo Allah a ƙarshen hadisin sai ya ce fa misra alla yahula bainahu wa bain qiblatihi ahadan falyaf'al. Duk wanda yake da dama ya kange ya kuma hana wani ya wuce ta gaban sallar shi to ya aikata. Wannan umarni ne manzo Allah ya bayar. Mun gane ai. Na'am. So wannan shine. Sai kuma wato abu na ƙarshe, akwai abubuwan da in suka wuce ta gaban sallar ka babu sutura, mutlaqan sallan ka ta lalace, kawai ka yanke ka je ka sake wata. Mun gane ai. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake wato ainihin ingantacce. Maza su suna yake cewa idan wato mace ta wuce ta gaban mai sallah da jaki da bakin kare, da mace da jaki da bakin kare, duk in suka wuce ta gaban mai sallah, sallar shi ta lalace, matuƙar wannan macen baliga ce. To amma an samu maganganu da ruwayoyi daban-daban da ake ta magana akan cewa mace wacce take al'ada ce in ta wuce ta gaban sallanka, sallanka ta lalace. To yanzu in mace ta wuce ta gaban sallanka, ya za ka gane cewa tana al'ada ko ba ta al'ada? Ta yaya za ka gane? To kawai mace ta wuce ta gaban sallanka, kawai sallanka ta lalace. Da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Na'am? To, kun dai gane wannan karatun ai ko? Yawwa. Wa alaikum salam. A'a. Na'am. Na'am? Eh.
Za ka ga idan ana sallah, saboda yawan mutane da ke sallah a masallaci, za ka ga wasu a kan titi ake sallah.
Eh. Eh.
Kuma har da waɗanda ba mu ba ma mata za ka ga suna wucewa ta gaban masu sallah.
Suna wucewa ta gaban masu sallah.
Su ma waɗannan ba su da sallah.
Ina suke da sallah? Ba su da sallah. Ya ce wai kamar wanda suke sallah akan titi za ga ana ta wucewa, har da ma wanda ba musulmai ba mata suna ta wucewa, wai suna da sallah. Suna da sallah ko ba su da sallah? Ba su da sallah. Yawwa. Saboda a matan nan da suke ta wucewa dole za a samu wacce take al'ada. Ko ma ba a samu wacce take al'ada ba, tunda mata sun wuce suna al'ada ba su al'ada baka sani ba, sallah ta lalace. Mun fahimta ai. Wannan shine. Na'am? Yawwa, in mutum ya sa sutura shikenan. Ai dama duk dalilin da ke kawo wannan shine sutura. Kana sallah sai kawai shikenan sai jaki ya zo ya wuce ta gaban sallanka. Mu nan ba ma jakuna ai. Mun gane ai.
Amma sai kare ya zo ya wuce kuma karen baki, to shi kenan sallah ta lalace. Wa alaikum salam.
Kaman tambayar da wani yayi na cewan
Ina ganin za mu nan za mu tsaya. Na'am.
tsakanin inda za ka wuce ka ratsa ma mutum sallah, kamar tsakanin sahu biyu ne ko kuwa makamancin haka.
Eh. Eh.
To ni na taɓa jin wani malami ya ba da fatawan cewan gaskiya idan ko da kana can ƙarshen masallaci ne, in dai ba ka sa sutura ba wani ya zo ya wuce ta nan ya keta maka sallah saboda ba sutura kana da.
Eh. Eh, wato shine ai ma maganan da na yi dama. In dai mutum bai sa sutura ba, kada ka yi la'akari da distance ɗin da ke tsakaninka da shi, kawai ka ƙoƙari ka bi ta bayan shi. Mun gane ai. Yawwa. Wa alaikum salam.
Ka yi magana game da aikin sahabi hujja ne.
Eh.
Kuma sai kuma
In dai ba a kalubalance shi ba.
na biyu sai game da dwellers, irin gidajen da musulmai suka zauna a Saudiya.
Duk wanda?
Dwellers suke zama misali, za ku zauna ne.
Eh.
Ok, sai tambaya na farko ta ce aikin sahabi hujja ne. Kamar misali, daga cikin a'imma na ga Imam Malik ya ce za a iya ajiye ya amal ahlul Madina. Amal ahlul Madina zai zama za mu iya ajiye hadisi a ƙarshen amal ahlul Madina.
Wane ne ya yi wannan maganar?
Wannan ina tambaya ne akan cewa saboda na ga daga cikin source of law na Imam Malik na ga akwai daga cikin a'imma amal ahlul Madina.
Eh. Eh. Ok, wai amalu alul Madina. Eh, ai ana magana yanzu wannan amalu alul Madina idan bai yi mu'arada da magana ko kuma aiki ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abin nufi, idan sahabi ya faɗa magana babu wanda ya inkarin shi. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Shi fata wanda ya barki ne. Imam Shafi, Imam Malik, abin nan Abu Hanifa suka yi magana akan cewa sai an mishi kaza, sai an mishi kaza, sai an mishi kaza. Ya ce dalilin shi shine sai na Umar an zo an soka mishi shuka a masallaci. Da aka je kan shi sai yake tambaya hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Sai aka ce eh, ai bayan an soka maka wuka an sa wani liman an cika sallah. Sai ce to alhamdulillah, la hadha fil islam liman taraka salah. Duk wanda ya bar sallah ba shi da rabo a musulunci. Wane ne ba shi da rabo a musulunci? Kaga kafiri kenan. Kuma sahabbai suka shiru ba su ce komai ba. Ya ce to shi wannan shine hujjar shi. Abin da nake nufi da cewa aiki ko maganar sahabi hujja ne shine in ba ta yi mu'arada da maganar sahaban ba, ba ta yi mu'arada da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka gane da kyau? Yawwa, to shine abin da ake nufi. Yanzu kamar shi nan Abdullahi bin Abbas, ai kaga da ya gama ba da labari ya shigo masallaci ya aje jakin shi ya biyo sahu, sai ya ce falan yunkirni ahadun, babu wanda ya min inkari. Ya zama mai kenan? Ya zama addini. Ka gane? Tun daga manzon Allah ga sahabbai, in ba daidai ba ne za a yi mishi gyara.
Ke so saura guda ɗaya.
Na'am.
Sai wancan na gaba ka yi bayani game da gidajen da shi Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna a Saudiya. Irin yanayin gidan kamar mota haka.
Eh.
Gidajen da suka zauna. Shi afwan, sai na ga cikin nasin Qur'ani akwai matsal da su wannan akwai matsal da mutane da suke kawowa.
Eh.
Suke kawowa sai ga Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin sai suka ce wa qala lan nu'mina hatta tafjura lana al-ardu yanbu'a wa laka jannatu
Eh. Aw yakuna laka jannatu min nakhil wa 'inabin fatufajjira ana khilal tafjira. Na'am.
wa tusqina sama kama zamata alaina kisafan min al-ila.
Eh eh. Eh. Eh, to ai dama su suna mai gori ne. Manzo Allah ya zo ya ce musu shi annabi ne. Suka ce to in shi annabi ne, me yasa Allah bai gina mishi gida na zinari ba? Idan shi annabi ne, su ba za su yadda ba hatta tarqa fi sama'i walan nu'mina ruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu. Saboda su abin da suke gani shine in kai annabi ne, wato kai na Allah ne kenan ko? To in Allah yana son ka ya kamata Allah ya tara maka kuɗi. Gashi can ma a cikin suratul Furqan, wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu ta'ama wa yamshu fil aswaq. Suna wai ya za a ce wannan annabi ne a ce kuma yana cin abinci? A ya kamata kawai Allah ya kosar da shi ne automatically shi baya cin abinci. Kuma sai a gan shi a kasuwa shi ma kaman kowa yana neman kuɗi. Manzo Allah sallallahu yana zuwa kasuwa kamar yadda kowa ke zuwa kasuwa, a gan shi yana neman kuɗi kamar ah to ya haka? Ai ya kamata kawai a saukan mishi da kuɗi ne daga sama. Laula unzila alayhi kanzun, ai ya kamata a saukan mishi da wato kanzi ne na dukiya na zinari da azurfa, kawai ya zama shi yafi kowa kuɗi. Ka san su kawai shi wanda shi dan duniya abin da ya ɗauka ma'aunin Allah yana son ka kenan. In ka ga mutum ya hau babban mota ya katon gida sai ka ji an ce kai wane ya haye, ya hau ina? Eh, ashe Karuna ma ya haye kenan. A ina Allah yana son ka, yana son ka da imaninka da komai, kana cikin manya a wajen Allah. Abincin da zaka ci ma sai ya gagare ka. Ba wani abu ba ne, saboda a nuna maka duniyar nan ba komai bace. Maza Allah ce da duniyar nan tana da daraja da kafiri bai samu makwalwar ruwa ba. Amma ga kanan kana tafiya a ƙasa sai ga wani kafiri a katuwar mota yana shan AC. Shi yake nuna cewa Allah yana son shi? A'a, ba shi yake nuna Allah yana son shi ba. Ita kawai girma da matsayi a wajen Allah a zuciya ne.
Manzala ya fito yunwa ta ishe shi. An je gidan shi an yi wata ɗaya ba a dafa abinci ba. Ya je gidan Sayyidina Abubakar, shi ma babu abinci. Shi ma yunwa ta koro shi. Suna tafiya suka da Sayyidina Umar. Duka suna yawon neman abinci. Sun kwana sun wuni ba su ci abinci ba. Wanda ya fi kowa daraja a duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa an kaga ka damu baka da ko sisi, to imanin ka ne kawai ke da abin nan. Amma baka da ko sisi kana da imani, shikenan. In dai kwanan ka bai kare ba, Allah zai baka abincin da zaka ci. Ko ka ji yunwa an jima za a ci. Mun gane ai, sai a yi ta haƙuri.
Kuma sai na ga kuma ba musu magana ba, na ga da yake filin suwa na ga ba
Ba a masuwa magana ba.
Abin na ga ba musu magana ba, kawai sai ƙarshen kusa Allah ce illa bashar rasula.
Ok, wai su kafirai? A ya zaka ce ba musu magana ba? Ka bi ayoyin mana. Aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'ti billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi samai wa lan nu'mina lirqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Gashi na musu magana. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Manzo ce ni mutum ne kuma ni ma manzo ne. Shine sai aka ce wa mana annasa ay yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an qalu ab'atha Allahu basharar rasula. A kafi kenan. Shi kuma Isra'i wa ma mana annasa ay yu'minu idh ja'ahum rasul illa an qalu
Wa ma nas ayyumi.
Yawa shi ma sai aka kawo wato aka yi musu magana. Abinda yana su imani shine su suna mamaki ya za a aiko mutum ya zama manzo. Mun fahimta ai. Allah ya ce law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna da nazzalna alaihim mala'ika. Da a ce mala'iku ne ku yanzu da sai aiko muku mala'ika, amma saboda ku mutane ne shi sa aka aiko muku mutane. Ka gane ai, an musu magana. Na'am.
Sai ya ƙarancin size ɗin sutura ya kamata ya
Ya ƙarancin size din sutura ya kamata ya zama? Sutura shine maza su sanin kamar yadda ya faɗa a hadisi, ya zama cewa kana da daidai gwargwadon siddin abin raƙumi. Shi wannan siddin abin raƙumi ai bai kai tsawon wannan abun ba. Mun gane ai. Yau za ka shi ɗan gajere ne. To kamar shi dai haka da abin da bai kai shi ba da abin da ya sama, an yi sutura da abubuwa da yawa. Yanzu ma na karanta mana abubuwa guda bakwai da aka yi sutura da su. Za ka iya yin sutura da bishiya, za ka iya jan layi, za ka iya sa duk abin da ya samu a matsayin sutura, shi za ka sa a matsayin sutura. Mun gane ai. Wa alaikum salam.
Malam, kan maganar nafila, mutum ana ƙabli da ba'adi ne akan ita ma nafila?
Na'am. Ya ce wai ana yin kabli da ba'adi a nafila? Eh, ana yin kabli da ba'adi a nafila idan abin kabli da ba'adin ya kama. Sannan abin da yake da muhimmanci da za mu faɗa shine kada ka yadda ka yi sallah ta inda mutane za su dinga wucewa. Mun faɗa wannan kuma ƙara jin wannan da kyau. Idan ka shigo masallaci kar ka sa ƙofa a gaban ka kai sallah. Duk yanda za a yi kai ƙoƙari ka je ta inda bayan da za a mutum ya zo ya wuce ta gaban sallanka. Mun gane ai. Wannan shine abin da yafi. Na'am.
Kamar mutum ya je can baya sai ina nafila sai mutane na ta wucewa, ba matsala?
Eh. Mutum sai ya je can baya mutane na nafila ana wucewa, ba matsala. Akwai matsala in bai sa sutura ba, amma in ya sa sutura ba matsala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An gafarta malam, kamar ranar Juma'a a nan masallacin, a nan waje mutane suna yin sahu haka.
Eh. Eh.
To kafin nan kwamitin masallaci su sa wannan kwanon da suke sawa, kamar mata haka, Kiristan da musulmai mata haka za su.
Eh. Na'am. Eh, za su ta wucewa.
To ya hukuncin sallar mutane da suke sallah wajen?
To. Ya ce wai kamar ranar Juma'a da ake yin sahu, kafin a yi blocking ɗin hanya za ka ga mata suna ta wucewa da wanda musulmai da wanda ba musulmai ba. Ya hukuncin sallar su? A lokacin kamar ba sallah suke yi ba ko? Yau to in ka zo za ka yi nafila sai ka sa sutura. In ka sa sutura sun wuce ta bayan suturanka shikenan. Amma in kai sallah babu sutura shikenan ka motsa jini. Na'am? Wai za ka iya sa waya? Ka sa waya a sutura? Kai, wannan kuma ai yayi abin nan da yawa. Eh? Yawa za a iya sa takalmi. In ka sa waya a sutura kai su jira wayan na gaban wani ya ɗauke, ya za ka yi? Eh, ai babu nutsuwa ai. Na'am. Eh. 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 Eh, abin da ake so shine kai sallah a sahu. In dai sahu ne daga masallaci har ya je wajen baka da matsala. Na'am? A in dai sun rabu da mutane ai sun yanke sahu. In dai ai shi yasa aka kira ta sallar jam'i. Mun fahimta ai, saboda jama'a din. Saboda haka bayan da za ka yanke sahu kai sallah wai a wani waje kuma ka ce ka yi sallar jam'i, ba zai yiwu ba. Saboda haka dole sai in sahu ne, in sahu daga nan ya kai har kawo, in dai daga nan ya tashi baka da matsala. Amma kai din ne ka je kawai ka samu wani waje ka makale kawai kai sallah kawai kana bin sallah baka je ka jona sahu ba.
To wannan kai kayi wani abu daban.
Malam, zan iya cire hulata haka sai in sa.
Za ka iya cire hularka in babu abin da za ka sa a matsayin sutura, za ka iya sawa. Mun gane ai. Ka dai ƙoƙari dai ka sa sutura.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, bin gaban mai sallah.
Eh.
Ko da namiji ne yana kiran sallar shi ne koko ya abin yake?
Ban ji ba.
Bin gaban mai sallah.
Eh.
Ko da namiji ne ba mace ba.
Eh.
Shi lalata mai sallah koko ya?
Bin gaban mai sallah yana lalata sallah ko da namiji ne? A'a, namiji ba a ce yana lalata sallah ba. Sai dai yana rage ma mai sallar lada, shi kuma wanda ya wuce yana samun zunubi. Idan kuma wanda yake sallan shi ma bai sa sutura ba aka wuce ta gaban sallan shi ma yana da zunubi. Saboda haka idan ka zo sallah ka tabbatar cewa zaka tashi a matsayin masbuki, to ka zauna kai lissafin inda zaka kabbara sallah, inda ko da an zo ana wucewa ba za ka sa mutane cikin mushakka ba. Kuma kai ma za iya zama cewa saboda daga lokacin da liman ya ce assalamu alaikum assalamu, to yanzu fa ka zama independent. Yawa, yanzu kuma yanzu zaman kanka kake yi. Ba in kana bin liman ne to shikenan za a iya wucewa ta gaban ka babu matsala. Amma da liman ya ida da sallah to kai ma shikenan sallar ka ta zama taka yanzu sai kuma yanda kai. Mun gane ai. Na'am. To kai ne na ƙarshe. Na'am. Eh. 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 Okay. Kamar 12 sai su sa sahu. A ba su sa sahu ba wannan. Ai ba su ma zo masallaci ba. Yawa, duk wanda ya je ya sa sahu a wani waje sahu bai zo wajen ba to bai ma zo masallaci ba. Mun gane ai, sai in sahu ya kai wajen ne. In gaba da haka da ka zo inda sahu yake nan zaka jo na sahu, to yanzu ne ka zo masallaci. Amma in ka je wani waje kana jiran sahu to baka zo masallaci ba sai in sahun ya zo wajen ka, in bai zo ba kuma shikenan baka zo masallaci ba. Na'am? Eh. Eh, to shikenan kaga sun yi wani abu daban kenan. Akwai matsala mana. A'a, ya za ka yi sallar jam'i kuma ba a kan sahu ba? Ai ba zai yiwu ba. In dai sallar jam'i ne sai sahu ya kai inda kake. Ai ban tunanin wannan sabon karatu ne, ai mun sai mun ta yin wannan karatun sosai. Saboda haka in dai za ka yi sallar jam'i sai sahu ya zo inda kake.
Liman ɗin ma wani lokaci an tada sallah yana sanarwa amma.
A'a, ya za ka yi sallah a shago? Shago masallaci ne?
Suna sanarwa.
Eh, akwai irinsu. Ko ni ma na taɓa wani magana. Kai lokacin sallah ya baka ta masallaci ya ce ai shi sahu hannun. Sahu hannun. Aka yi ci gaba da kasuwar shi. Kawai yana nan yana nan sahu zai zo ya same shi sai ya ci gaba da sallah. Kaga wannan ai wasa da addini ne. A'a, bai kamata ba. Ai daga lokacin da aka ce maka an kira sallar da liman zai hau mumbari, kasuwancin da kake haramun ne. Mun fahimta ai. Kasuwancin da kake haramun ne. Kun san kasuwanci da yake haramun ko? Kamar me kenan? Kamar sai da giya. Kamar mene? Yawwa, to shi ma wannan ya shiga ci. Kasuwancin da kake haramun ne a wannan lokacin. Saboda haka kawai da liman ya zo ya hau kan mumbari an kira sallah komai dole ya tsaya. In dai zaka zo sallar juma'a kawai ka zo masallaci, kada ka ce zaka bar wannan mai sunan shi kai aje ya je masallacin ƙarfe 2 kai ka je masallacin ƙarfe 3, wannan ai yau ne. A'a, ya zama ranar juma'a akwai lokacin da ake kulle kasuwanci a wajen kasuwancinka, dole ne wannan. Mun gane ai. A wannan zai je masallacin 2:30, wannan zai je masallacin ƙarfe 1. Ai Allah cewa idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi, sai aka ce mene? Wadharul bay'. Dole akwai lokacin da sai an bar kasuwanci a wajen kasuwancinka an tafi sallar juma'a, to shine kasuwancinka ya zama halattacce. Allah ya sa mun gane. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.